Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, kamar yadda muka ce a baya, za mu ci gaba da kawo muku tarihi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai zamo karo na uku kenan, ko kashi na uku a cikin audio ɗinmu da muke kawo muku. A cikin odiyon da ya gabata, wato a cikin tarihin da ya gabata na biyu, mun tsaya a gurin da muka yi bayani akan Annabi Ibrahim da kuma abin da ya faru tsakaninsa da abbansa da kuma Namaruzu da kuma ƙoƙarin ƙona shi da kafiran wancan lokacin suka yi, inda muka ce hakan ya faru ne, ƙoƙarin ƙona shi ya faru a Iraki ne, wato dangane da Namaruzu, da kuma kissa ta taurari ita kuma ta faru ne a ƙasar Falasɗin, wato Sham. To yau yanzu za mu ɗora. Da Annabi Ibrahim ya ga ya kuɓuta, sai ya bar garinsu ya koma Falasɗinu bisa ga umarnin Allah. Ya tafi tare da matarsa Saratu daga nan Falasɗinu ya ci gaba har Masar. To, ita matan nan tasa Saratu kyakkyawa ce a ainun. Sarkin Masar na lokacin shi kuwa in ya ga kyakkyawa ba a raba su. Da Annabi Ibrahim ya je ga sarki, sarki ya tambaye shi labarin matan nan da suke tare, Saratu. Sai ya ce wa sarki ‘yar uwarsa ce. Ya faɗi haka gudun kada sarki ya ji matarsa ce ya ce zai kashe shi ya ƙwace ta ya aura. Allahu Akbar. Ibrahimu Halilullah, da dare ka san abin da ya faru? Da daddare ka san abin da ya faru? Aiko da sarkin nan ya yi barci sai ya yi mafarki, aka ce masa matan nan da yake so ya ƙwace daga hannun baƙon nan Ibrahim tana da miji. Saboda haka sai ya mayar da ita ga Annabi Ibrahim ya kuma ba ta kyauta. Cikin kyautar har da baiwa, ana kiranta Hajaratu, ana kiranta Hajara ko Hajaratu. To, da shike Saratu ta yi shekaru da dama tare da Annabi Ibrahim ba ta haihu ba, sai ita Saratu ta yarda masa ya sanya Hajaratu ɗaka, wato ya yi sadaka da ita, ya mai da ita baiwarsa. Abin nufin Allah kuwa ba a daɗe ba sai ita Hajara sadakarsa ta sami ciki, ta haihu ɗa namiji, aka sanya wa yaro suna Ismail. Ana nan ana nan, ina ya Allah babu ya Allah, sai ran nan aka ji kamar wani abu ya tura Saratu, sai kawai aka ji ta da baki a cikin nufin sarki Allah ta ce wa Annabi Ibrahim mijinsu ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismaila ya kai su can wata ƙasa ya bar su. A lokacin kuwa Annabi Ismaila yana jinjiri kurum. Annabi Ibrahim ya yi baƙin ciki da jin wannan kalamin da ya fito daga bakin matarsa. Daga nan sai Ubangiji Allah ya yi masa umarni da kada wannan magana ta sa shi baƙin ciki. Aka umarce shi da duk abin da Saratu ta ce masa ya saurara ya kuma aikata. Shi kenan Annabi Ibrahim ya karɓi umarnin Ubangijinsa, ya ɗauki Hajara da ɗansu Annabi Ismaila suka yi ta tafiya cikin daji kwana da kwanaki har Allah a cikin ikonsa ya kai su wata karkara ta Sahara wadda ake kira Bakka. A nan birnin Makka yake yanzu. Wannan suna Maka da suna Bakka duka ɗaya ne, saɓawar karya harshe shi kawai ya bambanta su. A can cikin ƙungurmin dawan karkaran nan ta Bakka, Annabi Ibrahim ya yi wa Hajara bukka, ya sanya ta ciki tare da goyonta Annabi Ismaila. A cikin umarnin Allah ya bar su su kaɗai a wurin, ya juya fuska gida. Wurin da Annabi Ibrahim ya yi musu wannan bukka yana nan yanzu kusa da Ka'aba. Wurin shi ake kira Hijiri Ismaila. To, da Annabi Ibrahim ya ba da baya zai wuce, Hajar ta tambaye shi har sau uku dalilin da ya sa ya kawo su nan yayar cikin karkarar Bakka, ba isasshen abinci, ba wurin kwana, Ba mai gida, ba mai gadi. Amma Annabi Ibrahim ya yi shiru, bai ce mata ƙala ba. Daga nan ta sake tambayarsa, shin wannan umarnin sarki Allah ne ka bi ko kuwa? Annabi Ibrahim ya buɗe baki ya ce, na'am. Sa'an nan Hajar ta ce, in haka ne kuwa, ashe Allah ba zai bar mu mu halaka ba. Annabi Ibrahim ya wuce yana mai tausayi a gare su. Da ya ɓace yadda Hajara ba za ta gan shi ba, sai ya mai da fuska wajen Ka'aba, ya ɗaga hannu sama, ya yi roƙo ga Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ga tsatsona na kawo, na ajiye karkarar da ba ta da ko nomuwa, ba ta ko nomuwa kusa da ɗakinka mai tsarki. Ya Ubangijinmu, ka nufe su da ibada gare ka, ka jawo dukkan al'umma zuwa gare su. Ya Ubangiji, kawo musu ‘ya'yan itace don su yi godiya a gare ka. Shi kenan Annabi Ibrahim ya wuce, ɗan abincin da ya bar wa su Hajara kuma duk ya ƙare, suka komo ba abinci ba ruwan sha. Daga nan Annabi Ismaila ɗan jinjiri ya kama kuka yana haure-haure. Tausayi ya kama ummansa Hajara, ta ɗimauta ta rasa abin da za ta yi, sai ta fara kai tana komowa tsakanin waɗansu ‘'yan duwatsu guda biyu da ke kusa, su ne dutsen Safa da dutsen Marwa. In ta ruga ta hau kan Safa, ta hanga ko ta ga alamar ruwa, ba ta gani ba, sai ta gangaro, ta ruga ta hau bisa kan Marwa ta hanga. Da yaro dai ya tsananta da kuka, sai ta koma ga sarki Allah da addu'a. Allahu Akbar. A cikin karɓa wannan roƙo, sai maɗaukakin sarki Allah ya nufi idon ruwa da ɓuɓɓugowa daga ƙarƙashin ƙafafun Ismaila. Shi ruwan ya riƙa yin ƙara zam zam zam. Waɗansu kuwa sun ce ita Hajara ita ta riƙa cewa ruwan idon ruwan nan zam zam zam, wai da harshen mutanen Farisa dakata dakata kenan. Daga nan dai aka sami rijiyar Zamzam mai albarka wadda ke Makka har yanzu. Asalinta kenan, ita ce alhazai ke kawo mana ruwanta a nan ƙasar. Allahu Akbar. To, sa'ad da fa kuma ya tasa ran nan, sai Ubangiji Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka Ismaila. Saboda tsananin biyayya ga umarnin maɗaukakin sarki Allah, Annabi Ibrahim bai tsaya ba. A'a, sai kawai ya ɗauki umarni daga maɗaukakin sarki Allah. Sai ya tashi da safe ya ja ɗansa suka fita suka nufi bayan gari. Suna cikin tafiya don jarrabawa, sai Ubangiji Allah ya nufi Shaiɗan da zuwa ga Hajara cikin siffar ‘yan Adam, ya ce mata, ke Hajara, shin kin san inda Ibrahim zai tafi da ɗanki? Ta ce, i, sun fita bayan gari ne su samo itace. Shaiɗan ya ce, wallahi ba itace suka je samowa ba, ya tafi da shi ne ya yanka shi. Hajar ta ce, to, ba banza ba, ya fi kowa tausayinsa. Shaiɗan ya ce, baki sani ba ne, ai cewa ya yi wai Allah ne ya umarce shi ya yi haka. Sai Hajar ta ce, idan Allah ne ya umarce shi da ya aikata haka, ashe kuwa wajibi ne ya bi umarnin Ubangijinsa. Sai Shaiɗan ya yi waje yana mai baƙin ciki. Da ta tashi bai zame ba, sai ga Ismaila yana biye da abbansa. Ya je ya raɗa masa abin da ya gaya wa ummansa. Abin nufin Allah kuma, sai Ismaila ya ba Shaiɗan amsa daidai da yadda ummansa ta bashi. Daga nan ya yi gaba shi Shaiɗan sai wurin Annabi Ibrahim, yana ce masa, mafarkin nan fa da ya yi ba naƙaltarwar Allah ba ne, Shaiɗan ne ya naƙalta masa abin da ya gani don ya kashe ɗansa. Daga baya ya yi da na sani. Annabi Ibrahim ya yi masa tsawa ya la'ance shi, ya ɗauki dutse ya jefe shi. Wannan shine dalilin da jifa Shaiɗan ya zama sunna ga alhazai Amina, kamar yadda sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya zama. Shaiɗan ya yi baya yana mai baƙin ciki, ya ga bai ci riba ba ga uwa balle ga ɗa balle ga uba.
Sa'an nan Annabi Ibrahim ya labarta wa ɗansa al'amarin duka, ya ce masa, ya ɗana, na gani a cikin barcina in yi layya da kai, to, dubi dubi ina ra'ayinka? Sai Annabi Ismail, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya amsa ya ce, ya abbana, aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri in Allah ya so, ba ni saɓa maka. A cikin wata ƙissa an ce, sa'ad da Annabi Ismaila zai kwanta, abbansa ya layya da shi, sai ya ce masa, ya babana, in za ka yanka ni, ɗaɗɗaure mini hannuwana don kada ɗigon jini na ya taɓa ka, ladana ya ragu. Kuma in za ka kwantar da ni za ka yanka, to ka mai da kaina ƙasa, kada ka bar fuskata sama tana dubanka, don kada tausayina ya kama ka har wani abu ya shiga tsakanin umarnin Ubangijinka da biyayyarka ga umarninsa. Kuma bayan ka yanka ni, in ka ga kamar in ka mayar da rigata ga ummata zai isa tafi da rai gare ni, to ka mayar mata. Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce, madalla da wannan taimako naka ya ɗana, ga umarnin Ubangiji kake. Shi kenan Annabi Ismail ya kwanta, Annabi Ibrahim ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa zai yanka, ya ɗauko wuƙa zai yanka, sai ya ji daga bisa tsauni an yi kira a gare shi, aka ce masa, ya Ibrahimu, ka gaskata mafarki, za mu fanshi Ismaila da rago babba. Sai ga rago, Annabi Ibrahim ya yanka shi maimakon ɗansa. Ka ji iyakar ƙarshen wannan kissa ta wannan ɗa mai tsananin biyayya ga babansa. Ana nan ana nan, sai kuma maɗaukakin sarki Allah ya nufi uwar gida Hajara, ita kuma ta haihu a can gida, aka raɗa wa yaro suna Ishaqa. Wannan kuma shine Annabi Ishaqa alaihi salam da kuke jin labarinsa. Kun ga wato ashe ƙane yake ga Annabi Isma'ila. To, wannan zuriya ta Annabi Isma'ila wadda kuka karanta tarihinta yanzu, daga cikinta ne Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fito. Bari mu biyo sililin tarihin mu sannu mu gani. To, a birnin Makka nan ne Ka'aba take, ɗakin Allah mai tsarki. A jikin Ka'aba ne ke da wani dutse mai tsarki mashahuri wanda ake kira Hijrul Aswad. Tunda aka halicci duniya, wannan ɗaki na Ka'aba shine ɗaki na farko wanda Maɗaukakin Sarki Allah ya nufi a bauta masa a ciki. Malaman tarihi na duniya duka sun yi lissafi, sun yi lissafi, amma ba su iya gane shekarar da aka sa harsashi na farko na ginin wannan ɗaki na Ka'aba ba. Shi dai kawai an sani cewa tun tun tuntuni akwai ɗakin Ka'aba a duniya. Tun tun kafin a haifi Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ginin Ka'aba na asali asali ya rushe a lokacin ruwan ɗufana, wanda kuka karanta labarinsa a baya cikin labarin Annabi Nuhu alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Sai wurin da yake kawai ‘yan adam suka riƙe. Da Annabi Ibrahim fa ya bayyana, ya haifi Annabi Ismaila, wanda Allah ya nufa da ya fara kawo shi a wannan karkara. Da Allah ya aikata abin da ya aikata, sai yaro ya rayu lafiya. Mun gaya muku dama koyaushe Annabi Ibrahim yakan zo da, wato mun gaya muku cewa Annabi Ibrahim yakan zo ya kewaye su, ya kewaya su. To, da fa yaro ya girma, sai Ubangiji Allah ya hori Annabi Ibrahim tare da Annabi Ismaila da umarnin su sake tada ɗakin nan na Ka'aba a wurin nan nasa da yake na asalin asali. Maɗaukakin Sarki Allah shi ya aiko mala'ika Jibrilu ya nuna musu wannan wuri na asali, kuma ya nuna musu inda Hijirul Aswad yake. An ce sa'ad da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila suke gina ɗakin Ka'aba, sai Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya umarci ɗan da ya kawo masa wannan dutsen baƙi. Ya kawo, Annabi Ibrahim ya kafa shi a bangon ɗakin. To, wannan dutsen shine Hajar al-Aswad, baƙin dutse.
Na jikin ɗakin Ka'aba wanda alhazai ke sumbata a yanzu a cikin ayyukan hajji. Wannan baƙin dutse ana sumbatarsa ne kawai don an ga Annabi ya sumbace shi, domin gudun ma kada mutane su maida sumbatarsa wani abu daban. Shi yasa da Halifa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo zai sumbace shi, sai ya ce, "Ni na san kai dutse ne, baka cuta baka amfani, ba don na ga Annabi ya sumbace ka ba, ba abin da zai sa ni sumbatar ka." Sa'ad da Annabi Ibrahim ke gini, da gini ya yi nisa, ya hau kan wani dutse. To shi kuma wannan dutsen yana nan a Maka yanzu, shi ake kira Maƙamu Ibrahim, Maƙamu Ibrahim. To da suka gama ginin, sai maɗaukin sarki Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yi kira ga al'umma su ziyarci wannan ɗaki na Ka'aba. Saboda haka wanda duk Allah ya nufa da zuwa hajji, wato ya karɓa kira ne kenan na Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi. Amma fa kada mu zaci kamar cewa wannan gini na ɗakin Ka'aba da alhazai suka sani a yanzu shine ginin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila suka yi. A'a, a'a, zamanin tafe ke tare da sake, zamani tafe ke tare da sake ɗakin Ka'aba, wato zamani tafe ke tare da sake ginin ɗakin Ka'aba, domin a da ruwa yakan kwashe shi ya rushe shi, ko a zamanin bayyanar musulunci an sake gina shi, ba ma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai dai fa ko ruwa ya yi malali, kagon kawai yake rushewa. Wurin kam na asali asali, wurin kam na asalin asali wanda sarki Allah ya kiyaye har ya nuna wa Annabi Ibrahim, aminci Allah sabbata a gare shi, ya shaya, wato ya sha shine har yanzu. Tun sa'an nan kuwa wurin yake abin girmamawa har yanzu. Kafin ma bayyanar musulunci har ibada mutanen Maka suke yi a wurin, amma sai dai ba ibadar Allah ba, ibadar gumaka. Tun sa'an nan zamanin jahiliya mutane ke taruwa wurin don ibada irin tasu. Ko a lokacin ba Maka kaɗai ba, ko da karkarar kewaye da ita ana riƙe da ita ne da daraja. Ba a yaƙi da duk wanda ya sanya ƙafa ciki, ko da farauta ba a yi a wurin. A yanzu ɗakin Ka'aba gini ne mai kyawun gaske, kusurwoyinsa huɗu. A kowane lokaci ɗakin Ka'aba riga gare shi, ita akan sanya ya ƙara ƙawatuwa kuma ya ƙara kwarjini. Mun sami labari daga malaman tarihi cewa wani sarki na ƙasar Yaman shi ne ya fara yi wa ɗakin Ka'aba riga kiswa mai suna Kiswa. A zamanin yanzu kuwa ƙasar Masar ita ke riƙe da wannan daraja ta yi masa riga. Amma mai sauraro kula, a nan muna magana shekara 58 da suka wuce kenan. Kowace shekara sabuwa ake ɗinkowa ta ƙyalle baƙi, a ƙawata ta da ayoyin Alƙur'ani, rubutun ya riƙa ƙyalli. To, tun zamanin da duk cikin ƙabilun Larabawa wadda ta yi ƙarfi har ta zama ita ke riƙe da wannan ɗaki na Ka'aba, to buƙatar ta ta biya. Saboda haka darajar riƙon ɗakin Ka'aba sai ya zama babbar sarauta, ƙabila mai ƙarfi ita ke ɗauka. Ta haka har aka sami lokacin da riƙon ya fito daga hannun masu ita, zuriyar Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim. Babban al'amari na biyu abin rawaitowa shine wanda ya gudana tsakanin Annabi Ibrahim da ɗan nan nasa Annabi Ismaila, shine kuwa wannan. Ko da muka nuna yadda Annabi Ibrahim ya kawo matarsa da ɗansa a wannan karkara ta Maka, bai daina kewayo su ba loto-loto. Ta haka a cikin nufin Allah yaro ya rayu har ya tasa. Shi Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, da muke wato shi Annabi Ibrahim da muke ba da labarinsa shine muka ce ya haifi Annabi Ismaila. Kada mu manta, to a cikin zuriyar Annabi Ismaila aka sami wani tauraro, wai shi Kusayi, shi kuwa hula biyar ke tsakaninsa da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi.
Wannan tarihi ya nuna mana cewa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yana cikin zuriyar tsatson Annabi Ibrahim ne, abban Annabi Ismaila, wanda a cikin zuriyarsa ne aka sami Kusayi. Shi wannan tauraro Kusayi sunansa ya yi tambari sosai a cikin tsatson Annabi Ismaila. Mulkinsa shine ya zama kamar bismillah, wato mafari ga tarihin Qurayshawa. Shi ne ya kawo sabon shiri na mulkin Maka da na tsaron ɗakin Ka'aba. Shi ne ya shirya yadda za a ba alhazai abinci da ruwa in sun zo hajji irin nasu na lokacin. Shi ne ya shirya al'amarin riƙon mabuɗin Ka'aba. Shi ne ya shirya rundunar soja da yadda za a yi hukuncin jinaye. Shi ne ya kuma gina majalisa babba wadda aka riƙa kiranta Darun Nadwa. Nan ake shari'a, kuma a nan manyan gari ke taruwa su yi shawara. Yanzu wurin yana nan cikin masallacin Maka, shi ake kira a yanzu masallacin Hanafi. Hasali dai ko da Usai ya mutu, shirinsa na mulki bai mutu ba. Wannan duk ya auku a lokacin jahiliya ne, wato kafin bayyanar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Bayan Kusai sai jikansa Hashim, wato ɗan Abdulmanafi, shi kuwa da ya hau gado, a hannunsa fa ne Qurayshawa suka miƙe fiffiken mulki. Ga shi dama Allah ya yi shi mutum ne mai himma, ga alheri, da waɗannan halaye nasa ya bi da ƙasar Maka kaf. Riƙon mabuɗin Ka'aba ya zauna hannunsu su Qurayshawa, ya zama suturarsu ta gado. Malaman tarihi sun lissafta sun ce bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata gare shi, da shekara kamar 40 ne aka haifi Kusayi. Shi kuma shi ne ya haifi Abdulmanafi. Abdulmanafi ya haifi Hashim. Saboda wannan Hashim wanda muke maganarsa a yanzu ake kiran dangin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, Bani Hashim. To, shi Hashim kuma shi ya haifi Abdulmuɗallabi, shi kuma Abdulmuɗallabi ya haifi Abdullahi, wato mahaifin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. To, tun kafin wannan lokacin kuwa rijiyar Zamzam ta ɓata. Gashi duk an san akwai ta, amma ƙasa ta toshe bakin. Saboda shekarun sun yi yawa har ba a iya sanin ainihin inda take. Da hawan Abdulmuɗallabi gado sai ya yi niyya cewa shi kuwa da yardar Allah sai ya gane bakin rijiyar nan ta Zamzam ya haƙo ta. Ya shiga biɗa, yayi yayi, amma bai gamu da nasara ba. Sa'an nan da ya ga dai ba dama, sai ya mai da al'amarin duk ga mai shi maɗaukakin sarki Allah. Ya yi roƙo a gare shi don ya nuna masa wannan wuri. Ubangiji kuwa ya karɓi roƙonsa. Ya nufe shi da gane bakin wannan rijiya. Aka shiga aiki, aka sake tone ta, ruwa ya wadaci karkara. Jama'a suka yi ta gamuwa domin albarkar sunanta. Wannan al'amari fa shi ne ya kawo wa Abdulmuɗallabi martaba mai yawa ga Qurayshawa. A zamanin da sarki Abdulmuɗallabi ke wannan fama da abokan gaba, ɗansa ɗaya ne tak. Saboda haka ya yi rantsuwar cewa da sarki Allah zai ba shi ‘'ya'ya 10 maza, duk kuwa su rayu har su balaga a zamaninsa, to shi kuwa da ya yi layya da guda. Allah da shike mai jin roƙo ne, sai ya karɓi roƙonsa, ya nufe shi da samun ‘'ya'ya 10 duk maza. Da suka girma yadda ya yi alkawari, sai shi Abdulmuɗallabi ya ɗauke su duka zuwa ga ɗakin Ka'aba, ya ce wa limamin ɗakin ya buga musu ƙuri'a ya gani ko a kan wa ta faɗa cikin ‘'ya'yan nan nasa, to shi Allah ke so a yanka. Aka buga, sai ƙuri'a ta faɗa a kan Abdullahi, mowan Abdulmuɗallabi, wato wanda Abdulmuɗallabi ya fi so. Shi ko wannan ɗa Abdullahi shi ne Allah ya nufa zai zama Abban Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abdulmuɗallabi ya cika da baƙin cikin abin da wannan ƙuri'a ta nuna, amma saboda tsananin cika alkawarin Larabawa sai ya ja yaro ya nufi mumbarin ɗakin Ka'aba don ya cika alkawarinsa. ‘Yarsa guda shi Abdulmuɗallabi sai ta zabura ta rungume shi tana ta kuka. Daga nan sai dattijan Larabawa suka ba da shawara suka ce, to, a tafi wajen wata mace a Yasarib don ta warware wannan rikici. To, ita ce ta ba su shawarar su yi ƙuri'a tsakaninsa da raƙumai gwargwadon yawan diya a ƙasarsu, tsakanin Abdullahi da raƙuma 10. In ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, to sai a ƙara raƙumi 10 a kai, a sake wata ƙuri'a. Idan kuwa ta faɗa kan raƙuma 10, to Allah ya yarda kenan raƙuman nan su zama fansa ga garan Abdullahi. Masu sauraro, za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan tarihi na shugaban duniya da lahira, hasken duniya da lahira, mabuɗin aljanna, annabi mu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Assalamu alaikum.